Za mu shiga riyadul ulfati wal mahabbati fi adabi zawji wa huquqihi ala zawja, dausayin ƙauna da soyayya a cikin bayanin laduban biyayya ga mai gida, wa huquqihi da haƙoƙin mai gida, ala zauja akan mace. Wato littafi ne da yake mana bayanin haƙoƙin namiji akan mace. Yanzu muna cikin babi kuma mu ce fasali na 11 da ya ce matar aure da yadda za ta mu'amalanci iyalan dangin mai gidanta. Matar aure da mu'amala dangane da yadda za ta mu'amalanci wato dangin mijinta. Inda mun yi na farko, mabahasi na farko kenan da muka ce shine birru walidaihi, biyayya ga iyaye. To sai mabahasi na biyu yau za mu tashi, haka ne ko? Shine ihtiramu ikhwatihi wa aqaribihi. Ihtiramu ikhwatihi wa aqaribihi, girmama ƴan uwansa maza da mata, wa aqaribihi da danginsa. Ihtiramu, girmama, yana daga haƙƙin mai gida ki girmama ƴan uwansa, wa ihwatihi, ƴan uwansa maza da mata yake nufi, shine ihwa, jami'i ne na ƴan uwa maza da mata kuma duk sun shiga, wa aqaribihi da danginsa makusantansa. Ayyatu az-zawjatul mu'minatu, ya ke mata aure mu'mina, silatul rahim, sada zumunci, min a'zami ma amara Allah bihi, yana daga mafi girman ibadun da Allah ya umarni da yi. Wa zawjiki, mijinki, ya taqarrabu ila Allah bi birri arhamihi, shi ma yana kusantuwa zuwa ga Allah da kyautata wa danginsa, wa ikramihim, da girmama su. Fa kuni lahu aunan, a nan ma ana son ki zama mai taimako fi zalika akan haka. Wa ahsini mu'amalatahum, ke ma ki rinka kyautata mu'amalarsu yadda yake kyautata mu'amalarsu. Wa hatarmihim, ki rinka girmama su. Wala taj'alil ghayrata, kakki sanya kishi, aw dhiqa, ko kuma kuntata musu, sababan, ya zama sababi, fi kada ma amara Allah, cikin yanki abin da Allah ya umarci, ya umarni, bi waslihi, da asadar da shi. Allah ya umarni da rinka sada zumunci, kamar yadda kika san ke ma wajibi ne akan ki ki sada zumuncin danginki, to shi ma wajibi ne a kansa ya sada zumuncin danginsa. To wajibi ne akan ki ki taimaka masa ya sada zumuncin danginki, shi ma zai taimaka miki ki sada zumuncin danginki. Idan kai ki taimaka masa, shi ma ba zai taimaka miki ba. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. A ga maza da mata ake nufi nan. Allazi tasaaluna bihi, wanda za a roƙe ku, za a tambaye ku akan sa, wal arhama, sai Allah ya ce ku ji tsoron zumunci, ku kiyayi zumunci, a ji tsoron Allah, an gane, a kula da zumunci. Fallahu jalla jalaluhu, Ubangiji mai girma da buwaya, ja'ala silatal arhami, kun ji ko, ya sanya sada zumunci na ɓangarorinmu guda biyu, min usulid dini, yana daga tushe na addini. Wa qarana, ku kalli inda Allah ya gwamata, bi taqawahu, da tsoronsa. An gane, wa ittaqullah, ku ji tsoron Allah, sannan ya ce ku ji tsoron zumunci. Fala yaliqu bizawja, baya cancanta ga mata aure al'aqilatin mai hankali, an tudayyika sadara zawjiha, ta rinka kuntata ƙirjin mijinta, bi kada irhimihi, da yanke zumuncinsa, aw tanfirihi, ko ta rinka kore shi ma, min alihi, daga iyalansa. Ana samun wasu tsinannun mata, dan duk mata da take wannan tsinanniya ce a wajen Allah, ta ce ita ko kaɗan ba zai kyautata babarsa ba, bala'i. Akwai asara sama da wannan. Ki ce ke ba zai kyautata wa babarsa ba, sai dai kyautata wa uwarki, ya kyautata wa ubanki, ya kyautata wa danginki. Shi kuma nan ta hana shi. In yana kyautata wa uwarsa, ta rinka kuntata ma kenan, ta rinka masifa kenan, ta rinka bala'i kenan, sai ta san yadda aka yi dai ta raba shi da su. Wannan haramun ne, haramun ne. An Anas, an karɓo daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, anna Rasulullahi qala, annabi ya ce, man sarrahu, wanda yake son an yubsada lahu fi rizqi, a shimfiɗa ma arzikinsa, aw yunsa lahu, aw ko kuma a jinkirta masa, fi asarihi, a shekarunsa, falyasil rahimahu, ya rinka sada zumuncinsa. Duk wanda yake so ya arziki, duk wanda yake so ya daɗe a duniya, jama'a kun ji fa, kina son mai gidanki ya arziki, kina son mai gidanki ya daɗe a rayuwa, ku daɗe kuna tare, ki taimaka mai ya rinka sada zumunci. An gane, ke ma kina son ki daɗe a duniya, ki sada zumuncin danginki, ki rinka sada zumunci.
Malam ya ce fanzuri, ki kalla mana, kaifa ja'ala nabiyyu, yadda annabi ya sanya sulatar rahimin, sada zumunci, sababan, sababi ne, li ziyadatin riziki, na ƙarin arziki, wa dulil umri, da tsawon shekaru. Ki kalla mana ki ji. Fa idza kunti mu'inatan, idan kika zama mai taimako, li zawjiki, ga mai gidanki, ala birri arhamihi, a bisa kyautata wa danginsa, wa sahamti, kika ba da gudunmowa, fi jalabil khairi, wajen jawo alheri, wal barakatin, da albarka, ila baitiki, zuwa gidanki, wa auladiki, da yayayenki, kana laki nasibun, kina da rabo, min al'ajar was thawabi, na lada. Kina da rabo na lada wajen wannan taimakon, kuma kin jawo kanki ne alherin ma, kin jawo ƴaƴayenki, ƴaƴayenki za su zama masu gado, su ma su zama masu kyautata miki, masu biyayya gare ku. Amma wallahi ya tabbata wannan, mutuƙar bai biyayya ga iyaye ba, shi ma ba za a yi mar ba. Mutuƙar ba ku kyautata wa iyayenku ba, kuma ba za ƴaƴayenku ba za su yi ba. Dan annabi ya ce ba zunubin da Allah yake gaggauta ɗaukar haƙƙi a kai, an gane, tare da azabar da ya tare da a lahira, irin zalunci da cutar iyaye, irin rashin kyautata wa iyaye. Ayyatu zawjatul karimatu, yake wannan mata aure mai mutunci, mai kima wajen Allah. Ilami, ki sani, anna ahla zawjiki, dangin mijinki, wa arhamahu, da ƴan uwansa, wa qaribahu, da makusantansa, laisu a ada'aki, ba kuma kiyanki ba ne, wala husumaki, ba abokan rigimarki ba ne, bal hum ahaluki, ke ma iyalanki ne, daidai suke da babanki da babanki da yan uwanki, bi hukumin shari'i, shari'a ce ta hukunta haka, wal isharatin, zamantakewa ce ta mutuntaka ta shari'anta haka. Irin yadda zake wa babanki, babanki, danginki, haka zake wa dangin babanki, dangin mijinki. Yadda zaki ɗau babarki, haka zaki ɗau babar babarsa, haka zaki ɗau babansa, haka zaki ɗau yadda kike karrama yake kanwarki, dan uwanki, haka zaki karrama yan uwansa. Wannan shine ka'ida a shar'ance. Fazari, ki kiyayi, an tagari minhum, ki je zaki ringa musu kishi, su zama kishiyoyinki, wai babarsa da yan uwansa wai sun zama kishiyoyinki, kina bakin cikin abin da ake ba su. Au tabta'ili ma'ahumul mashakila, ki kiyayi kirkiro, shine tabta'ili, ki kiyayi kirkiro matsaloli. Ke ce za ki rinka kirkiro matsalolin da kullum za a rinka rigima tsakanin ki da ke da ainihin mai gidanki, ki rinka rigima da danginsa, ba kya ƙaunar yarsa, ba kya ƙaunar babarsa, ba kya ƙaunar yan uwansa. Wannan ba daidai ba ne, haramun ne. Fa inna zalika, domin hakan, yukaddiru safawal hayati, yana lalata, an gane, wato rayuwa wacce take gare gare, kuna rayuwa mai kyau, to kuma aka ce kina rigima da babarsa, kina rigima da danginsa, rayuwar auren ku dole ta lalace. Azzaujiya, yana lalata nagarta da gare gare din alhayatar zaujiya, rayuwa ta aure. Wa rubbama, kai takan yi ma, a fasa da kalbin zaujiki alaiki, kikan lalata zuciyar mijinki akan ke daina ƙaunar ki, saboda ba ki ƙaunar babarsa. Yayi nazari, in dai ba mahaukaci ba ne, ko kuma a daman kin je kin ma asiri, wai ya billahi. Duk mai hankali ya kina wulaƙanta uwarsa, wallahi ba zai so ki ba. Kina wulaƙanta babansa, kina wulaƙanta yarsa da yan uwansa, wallahi ba zai so ki ba. In an ga hakan yana son ki, to akwai wani abu, Allah ya tsare. Hakan zai jawo miki ke ma ki je ina kin bata ƙaunar mijinki, kin bata soyayyar da yake miki. Walami, ki sani, anna birrahu, biyayya da zaki yi, kyautatawa da kike yi, li ahlihi, ga iyalinki, ga iyalansa, la yantaqisu min muhabbatiki, wallahi ba zai rage soyayyarki ba, wala makanataki, wallahi ba zai rage darajarki ba, inda huwa wajensa. Wa ya gaya miki? Bal yaziduhu, sai dai ya ƙara wa ma ƙaunarki da ainihin matsayinki barakatan, albarka, fi rizqihi, yana ƙara wa mai gidanki albarka ne a arzikinsa, wa umrihi, da shekarunsa. Kin taimaka mar ke ma, domin ke kike sa yake ce ya kamata fa yau mu yi farfesun kaji, a samo ɗan talotalo, a samo ainihin zabbi, an gane, na 'yan Daura, a yi wa ainihin mahaifiya, a yi wa umma fa, an gane, zabbin farfesun zabbi a kai mata. Kin taimaka mar, kwana biyu fa ba a kai masa lafiyayyen ainihin kaji ba, kin taimaka masa. To zai ƙara ma shekaru ne, zai ƙara ma albarka. Wa yaziduki anti ihtiraman fi ainihi, ke ma zai ƙara miki girma da ɗaukaka a idansa, zai rinka ƙaunar ki, yana ainihin wato ganin ƙima ki, saboda kina ganin ƙimar iyayensa. Duk mutumin arziki zai haka. Waj'ali, ki sanya, ahla zaujaki, iyalan gidan mijinki, yuhibbunaki, za ki sanya iyalan dangin mijinki su rinka sanki, wa yasanuna alaiki, su rinka yabo a gare ki, Bi husni mu'amalatiki, saboda kyakkyawan mu'amalarki. Wa kuni, ki zamo sababan sababi fi idkhali sururi, wajen shigar da farin ciki ala qulubihim, zuciyarsu, su ma fahimci cewa ai ke kina da ba da wata gudunmuwa babba wajen dalilin da mai gidanki ma yake kulawa da su. Su fahimci haka, ki zama haka. Fa inna du'ahum laki, domin addu'a za su ringa miki, addu'a nan da za su ringa miki fi hayatiki, haka za su ta gabza miki addu'a a rayuwarki, wa ba'da mautiki, haka na bayan mutuwarki, min a'zamil makasibi, hakan yana daga mafi girman abin da zaki samu lada. Dan dole sai sun yabe ki, wallahi sai sun miki addu'a, kina raye ne ba ki raye ne. Wa kam min zawjatin salihatin, da yawa mace ta gari, ahabbaha ahlu zawjiha, da za ku ga iyalan mai gidanta, dangin mai gidanta suna ta ƙaunarta. Fasaru, suka zamo, yazkurunaha, suna ambatanta, bi khairin, da alhairi, fi gaibata, yayin da bata nan, ko ta mutu ko kuma bata nan, su yi ta yabanta. Wa yad'una laha, da yawa zaki ji suna ta gabza mata addu'a ba da wafatiha, bayan mutuwarta. Kin ga fakana zalika zukhran laha, wannan sai ya zama wani ajiyar lada ne a wajenta, inda Allah, a wajen Allah, in kina da nazari. Wa alami, ki sani, anna minan nisa'i, daga cikin mata akwai man afasarna biyutahunna, wanda suka rugurguza gidajensu, an gane, suka lalata gidajensu, bi gairatihinna, saboda kishi, min ahli azwajihinna, wai da iyalan mazajensu suke kishi. Tana kishi da kanwarsa, tana kishi da yarsa, kai uwa uba ma tana kishi da babarta. Dan me dinga mata atamfa? Ka ji ba, ke ba sama kika zo, ke ba a gama gari ba ka samo ki, a hanya ba ka samo ki. Wannan can ba ita ce fa tushen arzikinsa, uwarsa fa, amma wai tana bakin ciki ya yi uwarsa leshi, ita ma ya mata leshi. Ya ma za ya haɗa ku? Ita za a yi mata leshi ɗan 200,000, ke yi miki leshi ɗan 40,000. Haka ya kamata a yi, billahi lazi ni ne haka zan, shi ne ka'ida. Amma wai tana kishi ma, wai dan me aka yi mata irin ta? Allah ya tsare. So da dama irin waɗannan matan auren su ya lalace. Fa asbana, sun zama bi sababi qadi'atin wa khisamin, sababin yanke zumunci da rigima da suke da dangin miji. Fama aflahana, ba su taɓa rabauta ba, wala sa'adana, ba su taɓa samun wata walwalar rayuwa ba. Wa kana jaza'uhunna, sai ya zama sakamakon su annufuru, gaba da su, wal bu'din, da nisantar su, kai wa rubbama ta'a talaqu, ya zama ƙarshe ma ya da rabu da su. Dan uwar ce da iyayen kakau za su haɗu sai Allah ya rabu da ita. In kuma yana neman arziki na duniya na lahira, Allah dole ya rabu da ke, dole ne, shine sa'idarsa. Rabuwa da ke ba na ba ne, ya samu dubunnai wanda suka fi ki mutunci da kyau da komai. Bainama alhakimatu, sabanin mace mai hikima, man tuhsinu mu'amalata ahli zawjiha, kun ji ko? Ita ce wacce take kyautata mu'amalar dangin mijinta. Wata dukhil surura, ita ce wacce take shigar da farin ciki, mace mai hikima, ala qalbihi, ga zuciyar mai gidanta. Idza ra'aha, idan ya ganta, takrimu ahlahu, tana girmama iyalan gidansa, wa tuwaqqirahum, tana martaba su, tana jin nauyin su. Fa yazdadu hubban laha, sai ku ga ya ƙara ƙaunarta, wa ta'alluqan laha, da ɗan fare mata da shakuwa da ita, shine ta'alluqan biha. Fa hasini, yake bayo Allah, ki kyautata istiqbal ahlihi, karɓar danginsa. In sun zo gidanki ki kyautata karɓar su, ba ki sharar da su ba, ki share su malam, ki rinka wulaƙanta su. Wa tawaddadi ilaihim, ki ringa bayyana musu da ƙauna da soyayya, bil kalimati tayyibatin, ta hanyar kalma daddada, wal ibtisamatin, da murmushi, sannu da zuwa umma, sannu da zuwa, kina farin ciki, kai sannu da zuwa umma, a nuna farin ciki da murna. Wa kuni lahum ukhtan, ke ma ki zama yar uwa ce a wajen su, wa ibnatan, ki zama ya ce a wajen su. Fa innaki bi hadha, domin ke da hakan, tanalina ajra silati, zaki samu ladan zumunci daidai yake da zumuncin mahaifanki da yan uwanki. Wa taksibina, kuma da hakan zaki riba ce kalba zaujiki, zuciyar mijinki. Wa taj'alina baitaki, da hakan zaki sanya gidan mijinki mau'ilan, wani guri ne, wata matattara ce, lirrahmatin, ta tausayi, tausayin Allah zai rinka shiga gidanku, wala barakatin, albarka Allah za ta rinka ainihin shiga gidanku. Wa tafuzina, kuma ke ma za ki rabauta, bi mahabbati ahlihi, da soyayyar iyalan gidansa, danginsa, wa du'aihim, za ki rabauta da addu'a da za su rinka miki, fi duniya wal akhirati, duniya da lahira. Allah ya sa masa albarka. Wannan shine abu na huɗu.
Na uku, na biyu, yanzu za mu tashi na uku daga cikin ainihin fasali na 11 da yake mana maganar yadda mata aure za ta mu'amalanci dangin mai gidanta. Kin ji an gaya miki na biyu, an gane dangane da 'yan uwansa, an gane da iyayensa, ki mai da su 'yan uwa. Allah ya sa mu dace, Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu ikon ɗabbaka abin da muka ji.